Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Mummunar Fahimta. Littafin mawallafiya Shamsiya Yusuf Kaduna, wanda Hajiya Ramatu Ibrahim Hazmi Kitchen da take NDC Kaduna ta aiko mana da shi. Binta Sa'ad Muhammad ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro ba su manta ba, a jiya mun tsaya ne inda Fadila na zaune suna muhawara da Ilham da Arham. Suna ta ihu suna cewa, "Ye anti, ni na cinye wannan game ɗin. Ye antin Abuja, ni ce." Ita kuma tana ce musu, "No, ba ku ci ba fa, ni ne zan cinye." Suna ta muhawaransu, suna wasa, suna dariya, suka shigo. Kwata-kwata ba su san an shigo ba, Khalisat ce ta ce, "Fadila, ga baban Ilham, ku gaisa." Ta juyo ta kalle shi, lokacin shi ma yake kallonta. Zumbur ta miƙe tana kallon shi. Ta ce, "Nazim." Shi ma ya ce, "Fadila." Duk suka yi shiru suna kallon juna. Nan muka tsaya, yanzu kuma da izinin Allah za mu ci gaba. Bayan sun gasganta su ɗin ne, sai Fadila ta rushe da kuka, ta yi ɗaki da gudu, Kalisa ta bi bayanta, aka bar Nazim cikin tsananin tunani. Fadila ta dafa kafaɗanta tana kuka, ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau me yake shirin faruwa da ni? Nazim ne fa wanda nake jira ya dawo gare ni, shine mijin aminiyata. Khalisat, shi kenan na rasa shi har abada. Shi nake zaman jira ya dawo gare ni, amma kuma a ƙarshe ashe shi ne mijinki. Nazim, ka yi min nisa, wayyo Allah, zan mutu da tsananin ƙaunarka. Wayyo Nazim, ina son ka, amma kuma ba zan iya auren ka ba." Ko kaɗan baki rashin sa ba, kuma za ki same shi, zai zama mijinki, za ku yi aure da shi har ku hayayyafa, kuma ku haifi kyawawan 'ya'ya kamar namu. Muryar Khalisat ce ta katse mata tunaninta. Ta ce, "Haba Khalisat, hakan ba zai faru ba, ko son Nazim zai kashe ni, ba zan taɓa iya auren shi ba, na gwammace son ya kashe ni." Khalisat ta ce, "Kar ki furta hakan, tunda baki da wata hujja wacce za ki iya cewa addini ya yi hani ga hakan. Balantana kuma ki ce an saukar da aya akan haka." Fadila ta share hawayenta da yake shatata a fuskanta kamar famfo. Ta ce, "Ko ɗaya Khalisat, ba ni da wata hujja, amma wallahi kin ji na rantse miki, ko mutuwa kika yi ba zan iya auren mijinki ba." Khalisat ta ce, "Lallai kina so mi rashin sa kenan dukkan mu wallahi. Ni ma na rantse miki, muddin kika ce ba za ki aure shi ba, ni ma na haƙura da shi, zan sa shi ya sauwaƙe min duk mai rashin sa. Ba zan iya zama da abin da kike bege a koda yaushe ba. Kin ki aure, kin tsaya jiran sa. Don me yanzu kin ga abin da zuciyarki ta daɗe tana muradi, sai ki hana ta don wata hujja naki marar tushe, tunda ba addini ya haramta ba. Hakan nan za ki yi haƙuri ki aure shi. Fadila, kin yi min halacci kuma kin taimake ni a lokacin da nake neman taimako, a kuma lokacin da ba ni da mai taimako na sai Allah. Sa'an nan a ce kina da muradin abu ɗaya tal a rayuwarki, a kuma wurina wanda zan iya sadaukar miki da shi, a ce ba zan iya ba, lallai in ne hakan ban yi ma kaina adalci ba." Kalisa ta ƙara tafiya ta isa kusa da Fadila, ta dafa kafaɗanta, ta ce, "Fadila, ko kin aure yaya Nazim, wallahi zumuncinmu na nan, za mu zauna lafiya tamkar ba kishiyoyi ba, amincinmu zai ƙara ƙarfi. Fadila, kad wani dalili wanda baki da hujja a kansa a addinance ya haramta miki auren shi, ki yi haƙuri ki aure shi, mu kau da duk wani batun kishi, mu zauna lafiya, mu nemi aljannar mu a ƙarƙashinsa, mu bauta wa Ubangijinmu, hakan ne zai sa mu shiga aljanna. Cikin fushi Fadila ta sauke hannunta, ta ce, "Na riga na gaya miki ba zan auri mijinki ba.
Ko da mun rage a duniya daga ni sai shi, ba zan aure shi ba. Kin ga yadda mijin ƙanwata ya haramta a gare ni, haka naki mijin ya haramta a gare ni. Kalisa ta sake ta tana kuka, ta ce, Fadila, kina son ki maida ni butulu marar godiyar Allah. To tunda ba za ki auri yayi Nazim ba, na baki zaɓi, walau ki aure shi ki yi wasu Ilham gata su zauna da uwarsu, walau kuma ki ƙi auren shi, ni ma sai na sa shi ya sauwaƙe min, in ya so sai mai rashin sa duka. Kalisa ta juya ta yi waje. Fadila tana kiranta amma bata kula ta ba. Fadila ta ƙara rushewa da kuka. Da daddare Khalisat suna kwance da Nazim. Shiru-shiru bata ji yayi mata maganar Fadila ba. Ta ɗan gyara kwanciyarta ta kira sunan shi. Ta ce, Daɗin Ilham. Ya ce, na'am, ina jinki ‘yar ƙwailata. Ta ce, don Allah ina son mu yi magana da kai, kuma maganar tana da matuƙar muhimmanci, ina buƙatar ka tashi mu wannan maganar. Ya ce, faɗi maganar ki. Ta ce, to shikenan, akan baƙuwata ce. Ka ganta ko? Ya ce da ita mm. Ta ce, to da alama kun san juna da ita ko? Ya ce da ita mm. Mun yi karatu da ita a lokacin ina karatu a Malaysia. Wani abu ne? Ta ce, kuma kun yi? Sai bata ƙarashe ba, ta yi shiru. Tana jiran ya bata amsa, amma bai ce da ita komai ba. Sai ta ƙara da cewa, kuma kun yi soyayya da ita har ka yi mata alkawarin zaka aure ta bayan kammala karatunku. Zaka koma gida ka sanar ma Abba. Daga baya kuma ka dawo ka ce mata Abba ya yi maka mata ko? Ya shiru bai ce da ita komai ba. Cikin jin daɗin yadda yake ba ta amsoshin tambayoyin da take masa, ta ce, Yaya Nazim, ban san ka da yaudara ba, amma sai gashi na wayi gari na ga wanda ka yaudara. Amma bata ƙarashe ba, cikin fushi ya katse ta, ya ce, ya ishe ki haka malama, kin zo kina ta zuba min lakca kamar wani ɗalibinki. Bari ki ji in gaya miki gaskiya, tabbas mun yi soyayya da Fadila, da har ya kai ga na yi mata alkawarin zan aure ta, amma daga baya bayan na dawo gida da niyyar in sanarwa da Abba akan maganar aurena da Fadila, kwatsam na ɗora idanuwana akan naki. Tun daga lokacin tunani ya rikice min, hankalina ya gushe akan soyayyar Fadila, soyayyarki ya shige ni, soyayya sosai mai shiga jiki. Soyayyarki ya shafe soyayyan Fadila daga zuciyata. Shi yasa na yi mata ƙaryar cewa Abba ya yi min mata. Ina fatan kin gamsu da bayanina. Ya koma ya kwanta. Ta yi ƙarfin hali ta ce, Daɗin Ilham, Fadila ta ƙi aure tuntuni tana jiranka, kuma har yau Fadila mai ƙaunarka ce. Don Allah na roƙe ka wannan arzikin, ka auri Fadila ku more soyayyarku na tsawon lokaci. Ya yi mata wani mugun kallo, ya ce, shi yasa kika gayyato ta ko? Kalisa ta ware idanta cikin mamaki ta ce, Daɗin Ilham, Fadila ce fa, ba na baka labarin ita ta taimake ni a gidan su Umar ba? Ya ce, to sai me, ko dama ana taimako ne don a rama maka? Ni dai ina roƙonka ne, kuma don Allah ka share min wannan hawayen, ka auri Fadila. Don Allah Daɗin Ilham. Cikin fushi ya ce, na gaya miki ina buƙatan ƙara aure ne da kike min tallanta? Nan dai faɗa ya kaure a tsakaninsu. Tun Nazim ya ɗauki abin da wasa, sai ya ga abin da gaske take yi, sai ya yi kwanciyar shi ya ƙyale ta. Ganin hakan ita ma sai ta saka masa kuka. Kukanta take sosai tana roƙon shi. Hakan ya ci gaba da ƙona masa zuciya, amma haka nan ya ƙyale ta, don shi wallahi komai za ta yi ba zai iya aurenta ba. Faɗa sosai suka yi har ya yi fushi da ita ya bar mata ɗakin. Ranar dukkansu babu wanda ya yi barci. A yayin da Fadila da Khalisat suka raya wannan dare da nafiloli, shi kuwa Nazim ya cika da begen matansa. Washe gari ko leƙa wurinsu bai yi ba, ya fice ya bar mata gidan. Bayan da ta idar da sallah ta roƙi Allah da ya yi musu zaɓi mafi alkhairi. Ta miƙe da niyyar ta shiga ta shirya musu abin karyawa. Ko da ta shiga kicin, ta tadda Fadila ta gama shirya musu komai, ta yi ma yara wanka. Da yake ranar Lahadi ne babu makaranta, ta yi musu kwalliya, yaran sun yi kyau sosai. Bayan sun gaisa da Khalisat, Khalisat ta ce, o Fadila, ke da kika sha hanya, maimakon ki kwanta ki huta in zo in yi aikin nan, sai ki bige da wahalar da kanki. Fadila ta ce, ai ba don ku na yi ba, don yarana ne. Kin san ko Junior tun ƙarfe 5 ya tashi yana cewa momin Abuja zan sha ti.
Kalisa ta yi dariya ta ce, "Dama jiniyo ai rumbu ne." Bayan sun kammala karin kumallo, Fadila ta shige da yara tana koya musu karatu. Ta yi hakan ne don kar Kalisa ta yi mata wannan maganar. Kalisa ma ta gano ta, don haka ita ma sai ta ƙyale ta, ta shiga sabgar gabanta. Rigima sosai suka yi tsakanin Nazim da Khalisat. Ita kuma ta kafe akan sai ya aure ta. Kullum kuka take masa akan ya taimake ta ya auri Fadila. Hakan ya sa ya ƙaurace mata, ya daina kwana a ɗakinta. Ranar da daddare bayan ya dawo ya yi wanka, yana kwance yana waya da Usman. Ta shigo ta yi kwalliya mai ɗaukar hankali, ta zauna a bakin gado. Bayan ya gama wayar, ya kashe wayar ya ijiye. Yana kallonta, ya miƙa hannunsa ya ce, "Zo nan mana, ‘yar ƙwailata." Ta noƙe, sa'an nan ta gyara zamanta ta ce, "Yaya Nazim, kan maganan nan ne na zo maka, don Allah ka saurare ni." Yaya Nazim ya yi banza da ita, ya juya mata baya. Ita kuma cikin jin zafi ta miƙe tana kuka, ta ce, "Wallahi Nazim, ina sanar maka dole sai ka auri Fadila." Maganar da ƙarfi take yin ta cikin kuka. Fadila na jin hayaniyarsu sama-sama, jin kukan da take yi ne ya sa ta miƙe ta dawo bakin ƙofa tana sauraron ta. Kalisa ta ci gaba da cewa, "In ko ba za ka aure ta ba, sai dai ka sake ni, ka sake ni, na ce maka ka sake ni." Maganar ta ci gaba da masa yawo a cikin kunnensa. Ji yake kamar ana buga masa guduma a kunnensa. Cikin hassala ya miƙe ya dinga kifa mata mari har sai da ta durƙusa. Cikin fusata ya nuna ta da ɗan yatsa ya ce, "Ban taɓa tunanin baki da hankali ba sai yau. Na tabbata ashe ke baki da hankali, shashasha ce ke marar tunani. Kin tabbata yau kin shiga tsinuwar Allah tunda kika furta mijinki na sunna ya sake ki. Na gaya miki ba zan auri Fadila ba, ba zan aure ta ba, ba kuma zan aure ta ba, saboda ba ni da ra'ayin mata uku. Komai zaki yi sai dai ki yi, domin ba zan aure ta ba. Sai dai ki ta kukanki, kuma duk sanda bakinki ya ƙara furta min in sake ki, wallahi sai na farfasa miki shi, marar tunani kawai." Ya yi ficewarsa. Fadila ta yi saurin tashi daga bakin ƙofa ta shige ɗakinta tana gurmususun kuka. Kalisa cikin gigita ta miƙe tana shafa inda Nazim ya mare ta. Tabbas marin ya shige ta. A ranta ta ƙudiri aniyar wallahi duk abin da zai faru sai dai ya faru, amma sai ya auri Fadila. Don haka ma ta canza shawara. To fa, Fadila ta yi kuka sosai kamar ranta zai fita, har ji ta yi rayuwar baya mata daɗi. Kwata-kwata jiya ba ta yi barci ba, illa kuka kawai ta sha ta ƙoshi. Ta san Nazim ya yi mata nisa, shi da kansa ya furta ba zai aure ta ba. A daren jiya ta cire ƙaunar Nazim a cikin zuciyarta. Cikin tsakar daren ta haɗa kayanta domin za ta koma gida, ba za ta ci gaba da zama da su ba. Ta yi fushi mai tsanani da ta ji Khalisat tana yi ma mijinta tsiwa a kanta, tana cewa ya sake ta. Gashi suna zaman lafiya da ita da mijinta, amma zuwanta zai kawo musu matsala a tsakaninsu. Gara ta koma gida, in ya so duk wanda mahaifinta ya zaɓa mata sai ta amince da shi. Ta ci kuka sosai, fuskarta duk sun kumbura, idanta ya yi suɓu-suɓu. Tun a daren jiya ta shirya kayanta. Da safe bayan an idar da sallah tana zaune tana kuka. Cikin magagin bacci Ilham ta ji kukanta. Da sauri ta sauko daga kan gado ta zauna kusa da ita ta ce, "Momin Abuja, lafiya kike kuka?" Fadila ta rungume ta tana shafa kanta ta ce, "Ilham, zan koma gida yau, ba komai. Waya aka yi min daga gida, aka ce min mama na ba ta da lafiya, shi yasa kika ga ina kuka." Duk da dai yarinyan babu wayau, amma sai ta zaro idanta ta ji wani iri sosai. Ta ce, "Momin Abuja, ki yi haƙuri don Allah, da wuri haka zaki koma bayan momin mu ta ce mana sati ɗaya zaki mana? Don Allah momin Abuja, kar ki tafi, ki tsaya, muna jin daɗin zama da ke." Idanta na zub da hawaye ta ce, "Zan dawo insha Allahu, kawai zan je ne in duba mamana, daga nan kuma zan siyo miki laptop ɗin da na yi miki alkawari. Bakin ce min kina so ba?" Ta ce da ita, "Eh, ina so." "To ki zauna, an jima zan dawo." Yarinyar nan ta amsa da to, ta koma ta kwanta. Bayan Kalisa ta idar da sallah, ta yi addu'o'inta, ta shafa, ta miƙe cikin sauri, ta shirya, ta ɗauki makullin mota, ta yi turus, sa'an nan ta ja tunga ta tsaya cikin mamaki.
Ta ce, Fadila, lafiya? Menene haka? Tafiya babu sallama da zaki? Cikin fushi Fadila ta juyo, idanta cike da hawaye, ta ce, gida zan koma, tunda dalili na har kina furta wa mijinki ya sake ki, kina yi masa tallana. Cikin jin kunya Khalisat ta ce, Fadila, ki saurare ni. Fadila ta katse ta, ta dakatar da ita, ta ce, ki yi haƙuri kawai Khalisat, wallahi jiya na ji komai tsakaninki da mijinki, na ji kina furta masa kalmar cewar ya sake ki idan ba zai aure ni ba, ko ba a yi haka ba. Khalisat ta shiru ta kasa amsawa. Fadila ta ci gaba da cewa, kin san na gaya miki ba zan aure yaya Nazim ba, tun da ya riga ya kasance mijinki. Tun daga ranar da na san Nazim mijinki ne, na cire shi a cikin zuciyata, na kuma cire shi a cikin lissafin aure kwata-kwata. Ina tunatar miki da cewar ki riƙe mijinki, ki yi masa biyayya, kuma ki roƙe shi gafara akan abin da kika yi masa, ya yafe miki. Ni yau gida zan koma tunda ba kya son ziyarar da na kawo miki. Khalisat ta ƙarasa kusa da ita, ta kama jakar ta riƙe da hannayenta, ta ce, Fadila, don Allah ki gafarce ni, na san ban kyauta ba, ki yi min haƙuri, kuma insha Allahu hakan ba zai sake faruwa ba. Yanzu idan kika koma gida ki ce ma Umma mene, bayan kin ce mata sati guda zaki mana, dan Allah kar ki damu, ba zan ƙara ba, ki yi haƙuri. Fadila ta yi shiru, jikinta ya yi sanyi. Ganin Khalisat na kuka tana roƙonta, ta ce mata, to shi kenan, ki share hawayenki, na yi haƙuri, amma kar ki ƙara ce masa haka. Ta ce, insha Allahu ba zan sake ba. Ta ɗauki jakar ta kai ɗaki. Khalisat ta dawo ta ce, Fadila, ni zan je in ga likita, ba na jin daɗin jikina. Ta ce, to Allah ya sauwaƙe, hala za a yi wa Jiniyo ƙani ne. Ta ɗan yi murmushi ta ce, ina, ba yanzu ba, sai na huta. Ta ja mota ta fita, kai tsaye gidan Umma ta nufa. Bayan ta yi fakin motanta ta fito, kai tsaye sashin su Umma ta yi. Ta ga Umma suka gaisa, ta kalle ta, ta ce, Khalisat, da sassafe hakan nan, in ce ko lafiya? Ta ce, lafiya ƙalau Umma, dama ina son. Sai suka ji buɗe ƙofa, dukansu sai suka waiga. Yayi sallama suka amsa sallamar, sai ta tsorata, amma sai ta dake kawai. Shi ma ya ƙaraso, Umma ta kalle shi. Bayan sun gama gaisawa ta ce, hala tare kuka zo? Duk suka yi tsuru-tsuru suka yi shiru. Abba ya shigo, suka gaisa da Abba shi ma. Sannan Khalisat ta fallasa abin da ya kawo ta. Umma cikin mamaki ta ce, lallai Khalisat, har yanzu ke yarinya ce, ana gudun kishiya, ke kina ƙaunarta har kina jawo ta gidanki? In ban da ke a batun kishi ina wani maganan aminci? Abba ma dariya yake yi mata jin wauta irin na Khalisat. Ya kalli Nazim ya ce, to kai kaji Nazim, me kace? Bai kalli inda take ba, ya ce, Abba, na amince zan aure ta. Gabaki ɗaya suka juya suna kallonsa har da Khalisat. Abba ya ce, to shi kenan, kin ji abin da mijinki ya ce, sai ki murna. Maimakon Khalisat ta yi murna, sai ta ji saɓanin haka. Hankalinta gabaki ɗaya ya tashi, nan ta zauna ta kasa koda motsi. Nazim ya harare ta, ya ce, sai ki tashi ki koma gida. Cikin sauri ta miƙe, ta yi masu Umma sallama, ta koma gida. Nazim ya ci gaba da tattaunawa da iyayensa, suna mamakin Khalisat. Bayan ta isa gida, ta yi fakin, ta fito tana rangaji, ta ji jiri yana ɗibanta, tana daddafa bango tana tafiya. Fadila ce ta ƙaraso da sauri ta riƙe ta tana cewa, subhanallahi Khalisat, jikin ne? Khalisat ta dafe kanta da ke mata barazanar cirewa, ta ce, wallahi zan shiga in sha magani ne in kwanta. Fadila ta ce, to Allah ya sauwaƙe, bari in haɗa miki ti. Ta ce da ita to. Ta haɗa mata ti, ta sha magani, ta shiga ɗaki don ta kwanta ko ta samu ta yi barci. Amma a maimakon haka sai kuka ya ƙwace mata, ta yi kukanta sosai sannan ta samu sauƙi. Sannan kuma barci ya kwashe ta. Bayan ta farka ta yi wanka, ta shirya jikinta, ƙananan kaya ta sa. Ba ta yi wani kwalliya ba, ta feshe jikinta da turare mai ƙamshin gaske ta fito. Ta iske Fadila ta shirya abinci, ta zauna suka yi mata sannu suna zaune. Nazim ya yi sallama ya shigo. Gaba ɗaya idanuwanta na kan Fadila, ita kuwa sai masa murmushi take yi. To jama'a masu sauraron mu, domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa sai kun biyo mu a ci gaban labarin. A madadin mawallafiyar wannan littafin Shamsiya Yusuf Kaduna. Sai wacce ta aiko mana da littafin, Hajiya Ramatu Ibrahim Hazimi Kitchen da take NDC Kaduna. Mai kula da shirin Abba Ibrahim. Jami'in da ya ɗaukan mana sautin shirin Mas'ud Lawal bai karatu. Binta Sa'ad Muhammad ke cewa a tarba gobe in Allah ya kai mu.